Wai duk da wannan muke jin cewa wai gwamnatin tarayyar Najeriya tana ƙoƙarin ta sake ɗaga farashin man fetur. Wannan wani irin tunani ne? Wannan wani irin hangen nesa ne? Ina al'umma za su? Mai girma shugaban ƙasa, kar ka manta kai ka ce duk wanda ya siyi litar man fetur ƙasa da naira 45 an zalunce shi. Muka haƙura aka zo ana siyar mana da ita 160 yau har da biyar. Al'amura sun kasa gyaruwa. Gwamnatocin da suka gabata muna ce da su azzalumai, mugaye, da kai aka yi ta zanga-zangar nusashe su haka.
Masu sauraron mu, ku gyara zama domin kallon cikakken wannan bidiyon. Yau Malam Lawan Triumph ransa ya ɓaci a dangane da wato yanayin mulkin da ake yi a ƙasar Najeriya, inda wato yi wata zazzafar addu'a matuƙar wato shugabannin nan ba su gyara abubuwan da suke yi ba, inda ya kawo wato maganganu cewa ba laifi ba ne ba matuƙar shugabanni suna agaza wa mutane a masu kyakkyawar addu'a, amma muddin suna zaluntar mutane ba laifi ba ne ba don an yi masu mummunar addu'a, inda ya kaca-kaca da wato waɗanda suke shugabanni wanda ba sa kishin al'umma, inda yake magana akan halin da ake ciki a yanzu na yanayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ƙoƙarin ƙara kuɗin mai da ma dai sauran irin abubuwa da ake yi na zalunci a wannan ƙasa kuma a wannan mulki. Ku ci gaba da kallon wannan bidiyo har ƙarshe domin ku ji abubuwan da malam ya faɗa a yau ɗin nan a huɗubarsa.
Zaɓaɓɓu fiyayyu na shugabanninku, allazina tuhibbunahum, su ne waɗanda kuke ƙaunarsu, wa yuhibbunakum, su ma suke ƙaunarku. Zai yi ka ƙaunaci shugaba amma shi baya ƙaunar ka. Hassan al-Basri ya ce laisa sha'anu an tuhibba, innama sha'anu an tuhabba. Burgewar ba shine kaso ba, burgewar ya zama ana son ka. Son waso wani ƙoshin wahala. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Yayin shugabanninku su ne waɗanda suke muku addu'a da fatan alkhairi, kuma kuke yi musu. Wa shiraru a'immatikum, amma mafi muni da sharrin shugabanninku, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum, su ne waɗanda kuke kin su, su ma suke kin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuke tsine musu, su ma suke tsine muku. Talakawa su ce Allah wadaran shugabanni, shugabanni su ce Allah wadaran talakawa. To wannan illar daga shugabannin ce, ba daga talakawan bace ba. Kulna, Aufu ya ce sai muka ce da manzon Allah, afala nunabidhum? To idan abin ya kai haka, ba za mu fito na fito da su ba, mu kawar da su ta hanyar zanga-zanga da tawaye da tutsu? Kala, sai manzo Allah ya ce la, kar ku yi haka, ma aqamu fikum as-salam, matuƙar kuna ganin suna sallah tare da ku. Ala, manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, man waliya alaihi walin, duk wanda aka dora masa wani shugaba, fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyatillah, sai ya ga shugaban yana yin wani abu na saban Allah ko wani abin da bai dace ba, falyakrah ma ya'ti min ma'siyatillah, wannan abin da shugaba yake na ba daidai ba, na saban Ubangiji, to ka kyamace shi a zuciyarka, kar ka goya masa baya akan haka. Amma wala yanzi anna yadan min ta'a, kada kuma ka ce za ka yi fito na fito da shi, kada ka yi masa tawaye, kada ka yi masa tutsu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Malamai suka ce a cikin hadisin akwai bayanin girman sha'anin sallah, domin manzo Allah ya ce a rangwanta wa shugabanni, kada a yi musu tawaye matuƙar suna sallah. Wannan yake nuna maka kima da martabar sallah, yadda take haifar da zaman lafiya da haɗa kan al'umma da kuma kawo natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Sallah alama ce daga cikin alamomin imani, ginshiki ce daga cikin ginshikan addini. A cikin hadisin akwai hani ga barin yin tawaye da zanga-zanga da tutsu ga shugabanni duk yadda hali ya kai, matuƙar suna sallah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Domin masu hikima suka ce shekara 40 da azzalumin shugaba ya fi kwana ɗaya babu shugaba alheri. Yanzu ku kalli mutanen Siriya, sama da shekara 500 suka gina ƙasarsu, amma ƙasa da shekara 2 da babu shugabanci suka rusa kayansu da kansu. Ku kalli mutanen Libya, shekaru aru-aru suka yi da shugabansu, duk da suna wash-wash, amma suna kau da shi ƙasar ta wargaje. Mu kalli mutanen Iraki da sauran ƙasashe da aka tawaye da tutsu da zanga-zanga ba alheri ba ne ga al'umma.
Ko mun zaluncin shugabanninta, ko mun yunwa da fatara da talaucin da ke cikinta, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ko akwai abinci, in babu kwanciyar hankali ba zai ciwu ba. Ko akwai kasuwanci da hada-hada, in babu zaman lafiya ba za su yiwu ba. Da haka mu sani zaman lafiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa Allah yake wa mutane gori da shi, musamman mutanen Makka. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Awalam yakfihim anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Da haka zaman lafiya alheri ne mai tarin yawa, ba wanda yake sanin sa sai wanda ya rasa shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. A cikin wannan hadisi akwai bayanin yi wa shugabanni kyakkyawar addu'a da yi musu mummunar addu'a. Ita kyakkyawar addu'a kowa ya sani, wanda ya kyautata maka sai ka kyautata masa. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, tuwon girma miyar sanama. Idan shugaba ya samar da zaman lafiya, ya cancanta a yi masa addu'a. Idan shugaba ya samar da kwanciyar hankali da yanayi mai kyau da daɗin rayuwa da sauƙin rayuwa da kaucewar tashin tashina da daidaituwar al'amura, to wannan ya cancanta a ce da shi son barka. Amma kishiyar haka hankali ma ba zai ɗauka ba. A dake ka, a mare ka, a tirsasa ka, a kai ka bango, kuma ka ce na gode. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta masu hankali. Ɗabi'ar masu hankali wacce aka sani, in kai musu mai kyau su yaba, in kai mara kyau kuma su faɗi cewa ba ka yi daidai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna haka cewa idan mutum ya yi nagari a sakanka masa da kyakkyawa, in kuma ya yi mummuna to in an masa mummuna irin tasa ba a yi laifi ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna mummuna irin ta. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wanda ya ketara muku iyaka ku ketara masa gwargwadon irin yadda ya ketara muku. Yana daga cikin mafi nagartar abin da shugabanni za su yi a shi musu albarka, su tsare addinin al'ummarsu, su tsare mutuncin al'ummarsu, su tsare hankulan al'ummarsu ta hanyar yaƙar kayan maye, su tsare dukiyar al'ummarsu ta hanyar sanin me yake kaiwa me yake komowa, gyaruwar al'amura ta fuskar kasuwanci da sana'o'i, ya zama gwamnati ta sanya hannu ta yadda talakawa za su ji sauƙin rayuwa. Wan nasil, da kuma tsare tsatso ta hanyar kula da dukkanin ayyuka na fasikanci, gidajen shaye-shaye, gidajen rawa, gidajen karuwanci, da dukkanin ayyuka na ƙetare iyakar Ubangiji wanda suka shafi jini, wanda suka shafi dangantaka. Abin da ke tabbatar da cewa yin mummunan addu'a ga shugaban da bai yi nagari ba sunna ce ta annabawa. Allah madaukakin sarki yana gaya mana kissar Annabi Musa da gwagwarmayarsa da Fir'auna. Bayan Musa ya tirza ya tirza, ya yi kiran ya yi kiran, ya yi rarrashin ya yi rarrashin, ya yi jan hankalin ya yi jan hankalin, duk abin bai yi ba. Qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Annabi Musa ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, mun san kai ka bawa Fir'auna dukiya da kawar rayuwar duniya. Rabbana li yudillu an sabilik. Allah kuma kana ganin ta'addancin da yake a cikin al'umma, kana ganin barnar da yake takama da mulki, takama da ƙarfin zartarwa, takama da faɗa a ji. Rabbana dmis ala amwalihim. Ya Allah ka ƙwace mulkin da ke hannun Fir'auna. Ya Allah ka ƙwace wadatar da take hannun Fir'auna. Washdud ala qulubihim. Ya Allah ka hana masa sakat, ka hana masa kwanciyar hankali. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Domin mun yi abin da za mu iya, mun gane ba za su ji ba in ba ta wannan hanyar muka fito musu ba. Ubangiji take ce qad ujibat da'watukuma fastaqima. Musa da dan uwanka Haruna, mun ji abin da kuka roka, ku jira mu. To kuma haka Allah madaukakin sarki yayi a kankanin lokaci ya kawo musu da Fir'auna. To wannan ya nuna cewa Allah yana gaya wa shugabanni ne azzalumai ga irin yadda ƙarshen mulkin Fir'auna ya ƙare. Mummunar addu'a ce ta Musa. Kuma Allah yana ba wa talakawa satar ansa ce ga irin yadda za ku bi ku kawar da azzaluman shugabanni in sun gagare ku, yadda Fir'auna ya gagari Musa. Imam Muslim ya fitar a cikin sahihinsa, babu amri wulatil umuri birrifqi bi ri'ayahu, babin da yake bayani akan umarnin da shari'a ta yi wa shugabanni su tausasa wa talakawansu. Irin waɗannan babubbuka suna nan birjik a cikin littattafan addini. Ya kawo hadisai masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan babi. Daga cikin hadisan, daga uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'a. Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata komin kankantarsa, kansila ne, ciyaman ne na local government, dan majalisar jiha ne, kwamishina ne, gwamna ne, dan majalisar tarayya ne, sanata ne, shugaban kasa ne, koma wane ne, fashakka alaihim, sai ya tsananta musu, ya kuntata musu, fashkuk alaihi, Allah ka kuntata masa. Manzo Allah ya faɗi wannan. Idan ka ce wancan tarihi na Annabi Musa da Fir'auna shar'u man qablana ne, abu ne wanda ya wuce, kuma shi Fir'auna arne ne, to manzo Allah a nan gamammiyar addu'a yayi, kuma wannan shari'an mu ce. Manzo Allah yana nanata abin da annabawan da suka gabace shi suka yi ne na yin mummunar addu'a ga azzaluman shugabannin da suka ƙi ɗaukar shawara, suka ƙi jin abin da ake gaya musu na tausasa wa mutane da tallafa musu, suka yi kunnen uwar shegu, kullum matsa al'umma suke yi, ayyukan ta'addanci suna ƙaruwa, yunwa tana ƙaruwa, fatara tana ƙaruwa. Yau mutanen da suke iya ɗaukan ɗawainiyar iyalansu, wanda wannan ke ba su damar su gaya musu su ji, abin ya fi ƙarfinsu. 'Yan ta'addan da suka yi shirin su tuba, talauci ya addabe su, dole sun sake bazama. Waɗanda ba su shirya aikin ta'addanci ba, yunwa ta bazama su. Amma shugabanni sun yi kunnen uwar shegu, ba sa jin kira, ayyukan ta'addancin ba sa raguwa, tsananin rayuwar kuma sai daɗa ta'azzara yake, sai daɗa ƙaruwa yake yi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'a. Sannan ya ce wa man waliya min amri ummati shay'a, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, ko mun girman sa ko mun kankanta sa, ya riƙe wata kujera ta mukami, ko mun girman ta ko mun kankantar ta, farafaqa bihim, ya tausasa musu, farfuq bihi, Allah ka tausasa masa. Ina zalunci a cikin wannan? Wannan shine adalci. In kayi mai kyau ka ga mai kyau, in kayi mara kyau ka ga mara kyau. In kayi mai kyau a ce Allah san barka, in kai mara kyau a ce tir. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Annabawa su suka fi kowa sanin ya kamata, su suka fi kowa tausayi, su suka fi kowa kame harasansu daga biran munanan kalmomi. Amma ta kai ta kawo, in aka takura wa al'ummarsu, suna kallon zatin Ubangiji su yi mummuna addu'a ga duk wanda ya musu haka. Domin matsawa talaka da matsawa mutane a rayuwarsu dagula al'amura yake yi. Addini baya yiwa in ana cikin matsatsi na talauci da fatara, saboda mutane za su fake da haka cewa sun tafi neman abinci. Mutane za su rasa natsuwarsu. Baka ci ba, baka sha ba, ina wata natsuwa take a tattare da kai? Yara nawa suka daina zuwa makaranta a yau a Najeriya? Iyaye nawa suka gudu suka bar iyalansu yau a Najeriya? Ba sa son su ba dan ba sa son su ba, sai dan matsatsin rayuwa, sun rasa ina za su sa kansu. Kasuwanci ya lalace, dukkanin wani abu da ka sani ya ɓalɓalce, tattalin arziki daɗa karyewa yake kullum, albashi baya isan ma'aikata. Amma wai duk da wannan muke jin cewa wai gwamnatin tarayyar Najeriya tana ƙoƙarin ta sake ɗaga farashin man fetur. Wannan wani irin tunani ne? Wannan wani irin hangen nesa ne? Ina al'umma za su? Mai girma shugaban ƙasa, kar ka manta kai ka ce duk wanda ya siyi litar man fetur ƙasa da naira 45 an zalunce shi. Muka haƙura, aka zo ana siyar mana da ita 160 yau har da biyar. Al'amura sun kasa gyaruwa. Gwamnatocin da suka gabata muna ce da su azzalumai, mugaye, da kai aka yi ta zanga-zangar nusashe su haka. Amma a yau a ina gizon yake saka sane? Gwamnatin da ta wuce ta tafi ta bar buhun shinkafa 8,000 da wani abu. A yau buhun shinkafa ya kai 10,000 ko ma 20,000. Gwamnatin da ta wuce ta bar litan mai a naira 85 ko wani abu makamancin haka. A yau litan mai 165. Gwamnatin da ta shuɗe ta tafi ta bar mana matsalolin tsaro. A yau matsalolin tsaro sai karuwa suke yi. Ya mai girma shugaban ƙasa, Allah ya sani mun so ka, mun ƙaunace ka, mun kyautata maka zato, mun yi maka nasiha da dukkanin waɗanda suke tare da kai, kuma ba za mu daina ba, ba za mu fasa ba. Amma babu wata hujja da dalili kuma da ba za mu faɗi kokenmu ba, ba za mu faɗi koken al'umma ba. Al'umma tana cikin halin kakanikayi, al'umma tana cikin fatara, al'umma tana cikin tashin hankali. Cewa a rage ko a zare tallafin man fetur a koma ba mutane 5,000 5,000, wai mutum 45,000 ko dubu, wannan yayi kama da abin dariya.
5,000 5,000 ko na wata 6, in an yi yawa na wata 12, shekara ɗaya. Wanda masana da ƙididdiga suka ce abin da za a zare na tallafin da wanda aka ce za a bayar, wanda aka ce za a bayar din ya fi wanda aka ce za a zare. To a bar mana kaɗan din, mun haƙura da mai yawa. A yau mutum dubu nawa ne za su ci gajiyar, ko miliyan nawa ne za su ci gajiyar 5,000 5,000? Kaɗan ne. Amma idan aka bar man fetur a yadda yake ko aka ma rage shi, to kowa sai ya ji. Domin man fetur ɗin nan yau ya shiga cikin abinci, man fetur ɗin nan ya shiga asibiti, man fetur ɗin nan ya shiga kasuwa, man fetur ɗin nan ba kai hatta ɗan da yake cikin uwarsa ya san man fetur. Bai san shi a ido ba, amma yana jin sa a jika. Domin in fetur ya ɗaga uwarsa ta rasa abinci, shi ma zai yi kuka. In fetur ya yi sauƙi, uwarsa ta samu walwala, ta ci abinci ta ƙoshi, shi ma zai ji. Da haka fetur yau ya kusa ya zamo daidai da iskar da mutane suke shaƙa, dan babu abin da fetur baya taɓawa. Da haka muna koke na farko zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah, kaga halin da muke ciki. Allah, masu mulkin nan bayinka ne, mu ma bayinka ne. Allah, in sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin ka ba. Allah, da mu da kai da mu da su, dukkaninmu a ƙarƙashin kulawarka muke. Ya Allah, idan za su gyara, ka taimake su su gyara. Idan suna da nufin kawo sauƙi cikin al'umma, Allah ka taimake su. Idan suna da nufin gyara cikin al'umma, Allah ka agaza musu. Allah, idan kansu suka sani ba ruwansu da al'umma, ya Ubangiji, ga kanan ga su. Kai ka ba su mulkin, ya Ubangiji, ka ƙwace shi. Kai ka ba su isar, ya Ubangiji, ka hana ta. Ya Ubangiji, in ba za su sauƙaƙa mana ba a rayuwa, su ma gama su da tashin hankali, gama su da abin da ya fi ƙarfinsu, gigita su, ya Ubangiji, irin yadda suke gigita talakawa. Sa musu rashin natsuwa irin yadda suke sa wa talakawa. Allah, dukkanin wanda yake da hannu cikin dagulewar al'amuran Najeriya kuma ya sani da gangan yake, ya Ubangiji, in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. In yana da rabon ganewa, Allah ka ganar da shi. Idan bai da rabon shiryuwa, bai da rabon ganewa cikin iliminka, ya Allah, ka kame mana hannunsa, ka hana masa sakat, ka haɗa shi da bala'in da sai ya mantar da kansa. Ya Ubangiji, sanya mana shi a kwama, jefa shi a ICU. Ya Ubangiji, kai shi gidan mahaukata a ɗaure shi. Ya Ubangiji, sanya shi ya zamo bayi da natsuwa, baya gane 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. Allah, sanya masa damuwar kansa ya zamo ta ishe shi. Wannan shine iya abin da za mu iya. Allah ka sani ba mu yi musu mummunan addu'a dan ba ma son su ba, sai dan muna ƙaunar su, muna fatan alheri a gare su. Amma tura ta kai bango. Duk yadda muke cewa a zauna lafiya, a zauna lafiya, wallahi in shugabanni ba su sauƙaƙa rayuwa ba, zaman lafiyar nan ba.